Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa wata sabuwa duniya labari. Masu saurare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da farko dai za ku fara jin cewa wani ɗan sanda a jihar nan ta Kano, Local Government ɗin ƙaramar hukumar Rano, ya kama wani wato dai matashi ɗan kwanyo ya mai dukan tsiya har take ta kawo da ya rasa ransa. Ƙarshe su ma dai 'yan uwan wannan matashi 'yan kwanyo suka fusata, su ma fa dai suka ɗauki doka a hannunsu, su ma wato dai suka je suka ƙara wato dai suka hallaka wannan ɗan sanda har cikin ofis ɗin suna 'yan sanda. Masu saurare, suka gyara zama domin jin wannan rahotannin namu a daidai wannan lokaci wannan abu da ya faru. Masu saurare ma kafin nan za mu so da kasance wannan shi ne fike nan zuwa na farko wanda shi ne faɗakar da kuma na subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu a koda yaushe. Yanzu dai masu saurare, bai kai tsaye ba mu samu ku wannan cikakken bidiyo domin fa ku ji yadda aka kawo wannan rahotanni kamar haka.
26 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025, a safiyar yau ɗin nan mun tashi da yanayi marar daɗi, wanda muka samu rahoto abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Rano. Ba labari ne mai daɗi ba a ce ka waye gari ka ji an ce an rasu, wani ya rasa rai. Abin da ya faru shine a jiya, daga rahoton da muka samu kai tsaye daga police station na Rano, ranar 25 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 8:15, akwai ƙorafe-ƙorafe a cikin ƙaramar hukumar Rano, wanda ƙorafe-ƙorafen shine akwai matasan da suke fitowa suna guje-guje na babura a cikin gari, wanda hakan yana haifar da rasa rai, jin raunuka da sauransu. Wasu kuma sukan cire wannan abin da cikin babur da ake cewa mafula, wanda babur din yake ƙara, wanda kuma abin ya damu al'umma sosai, wanda har shela akai manyan gari suka zauna, kama daga shugaban karamar hukuma, duk wani masu ruwa da tsaki suka zauna, suka aka yi shela akan cewa a ja hankali da kunnen masu wannan abu su daina. Wanda kuma a jiya daren 25 sai al'umma suka taso suka zo police station suka kawo ƙara wurin shi marigayi baturen 'yan sanda akan cewa ga wani matashi, wani wanda yake gyaran babura mai suna Abdullahi Musa, yana ta wannan guje-guje ba gaira ba dalili, wanda 'yan sanda suka je suka zo da shi. Daga rahoton da ya ba mu akan cewa daga baya sai aka gan shi a cikin wani yanayi mara kyau, wanda kuma aka kai shi asibiti na karamar hukumar Rano, babban asibitin Rano, wanda kuma da safiyar yau aka ce ya rasu. Bayan wannan kuma sai wasu matasa suka yi cincirindo suka taho wannan police station da yawansu, wanda da suka zo suka fara jefe-jefe da makamai, wanda abin da suka fara yi, da yake akwai gini da ya zagaye gurin gaba ɗaya, ba dogon gini ne, sai suka bi suna ciccire karfen da yake kan katangun suna sacewa. To sai abin ya ɗau wani yanayi daban, aka fara jifa dai da duwatsu da sauransu, wanda ta kai ga hasar raunata shi kansa mai girma DPO da mugun rauni aka, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda yana jin wannan rahoton abin da yake faruwa da safe, ana yunkurin aje wannan police station, aka tafi daga nan cikin gari da sauran jami'an tsaro da suke kusa da kansa ya je. Daidai lokacin da ya je, an ɗauki shi DPO na karamar hukumar Rano an kai shi asibiti. A ofis ɗin ya je ya samu mai girma shugaban karamar hukuma na Rano, wanda ya yi ƙoƙari sosai, wanda an same shi a wurin tare da kwamishinan 'yan sanda, wanda daga nan kuma aka dangana ga shi kansa gidan mai martaba Sarkin Rano, wanda aka zauna aka tattauna matakan da ya kamata na ganin cewa an tsayar da abin. Sannan kuma aka tabbatar musu da cewa wani abu da ya faru ba abu ne mai daɗi ba a ce an rasa ran matashi, wanda kuma bayan nan a ce matasa sun yi irin wannan abu haka marar daɗi, ɗaukar doka a hannu, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda tabbatar musu da cewa an kafa kwamiti domin gudanar da bincike na kwakwaf, duk wanda yake da hannu kuma za a ɗauki matakan da ya kamata.
A wani hali shi DPO yake?
A daidai wannan lokacin kuma bayan da rana kenan ma, kusan bayan an baro garin kuma ya kura ta lafa, sai aka samu rahoton cewa shi kansa bayan an kai shi babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, shi ma DPO ya rasu. An yi bibiya, sannan zuwa wannan lokaci gudanar da binciken da aka fara yi, akwai mutane 27 a hannu.
Wanda aka kama su aka dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka an dukufa domin gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari.
Yanzu a wani hali ake ciki a can karamar hukumar?
Alhamdulillah, tun lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya je ya gana da shugaban karamar hukuma da kuma shi kansa mai martaba sarki, kuma aka ji matsayar wannan abu ne da ya kamata a ce an gudanar da bincike tukunna. Ka san abu da ka je ka an baka rahoto, mu an bamu rahoto, ba wurin muke ba. Saboda haka in ba a zauna an saka kwamitin da ya kamata ba, za a gane komai ba. Insha Allah za ku ji mu, za a gudanar da duk binciken da ya kamata, kuma za a sanar da ku yadda ake ciki. Duk wanda aka samu da hannu kuma wane ne na waɗannan abubuwa din, za a yi bincike a gurfanar a gaban ku.
Bisa bayanan da suke fitowa, su sun zargi 'yan sandan ne da jikkata shi matashin. Kun samu wani labarin?
Akwai bayanai da kuka samu wannan rahoto, akwai bayanai da muka samu da dama mu ma, wanda abu ne da yake buƙatar bincike. Ɗaya daga ciki, mutanen da abin ma ya dama wanda suka kawo ƙarar, har gidansu aka je. Su ma an je an ƙona gidajen mutane biyu daga rahotannin da muka samu. An je gidan mutanen gari an ƙona saboda wani yana yin ba daidai ba, sun kawo rahoto akan shi. To ba abu ne mai daɗi ba, duk inda aka ce an rasa rai, to rai a gaba yake da komai. Ba abu ne mai daɗi ba. Insha Allah bincike za a yi na kwakwaf, kuma da yardar Allah za a yi adalcin da ya kamata akan wannan lamari, kuma duk abin da ya zo za a tattara duk bayanai da jawabai da shaidu. Duk wanda aka samu da yin ba daidai ba za a
To dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya ƙara tsare bayanmu da gabanmu. Duka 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 masu saurare, shirin nan ma daidai wannan lokaci zai ɗiga aya. Sai mu tara cikin wani shirin namu na anjima dai ba sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Naku dai har kullum, Malik Hausa TV ta al'umma, mu huta lafiya.